Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa kashi na biyu na marubuciya Amira Adam. Uwani da ke laɓe tana jin su sai da ta saki murmushi sannan ta wuce ɗakin da Lami da Gwaggo Sala suke kwana. Tana shiga ta samu mai sunan Malam yana kwance yana bacci. A hankali ta ɗauko shi sai da ta zo tsakar gida ta saka shi a cikin ƙatuwar tukunyar da ake dafa wa Lami ruwan wanka. Amma babu ruwa a ciki. Ta saka hannu ta ɗan jijjiga shi don ya tashi saboda dama ta jima da sanin Baba Iso matsoraci ne na bugawa a jarida, ta jima da gano lagon shi. Baba Iso ba ƙaramin ɗacin kalaman Gwaggo Sala ya ji ba, ya saci kallon ta rai a ɓace ya ce, "Allah ya kwashe mana dai, ni Allah Masar ne da zan san ke ce a wajena? Wallahi ni da na ji na ɗebo abu a kaina na ɗauka hannuwan Lami ne." Baba Isuhu ya ƙarasa maganar yana fitowa falo. Yana zuwa ya ji mai sunan Malam ya tsanyare da kuka. Kusan tare suka kalli juna shi da Lami, sai dai shiru babu kukan uwar garken da ya sa suka saki jikinsu. Cikin sanda suka fara takawa a hankali har suka fita tsakar gida. Suna yunƙurin tafiya ɗaki suka ji kukan mai sunan Malam cikin tukunya, gashi kuma tukunyar a rufe. Lami ce ta yi ƙarfin halin buɗewa, nan take ta zo tozali da shi. "Isu, akwai abin da yake shirin faruwa wallahi," Lami ta faɗa murya na rawa. "Lami, ko dai a garin ɗaukar uwar garke ne na tako aljanu ne, na shiga uku, kada su taɓa mini mai sunan Malam." Baba Iso ya ƙarasa maganar cikin kuka. Gwaggo Sala na ƙarasowa suka wasafa mata abin da yake faruwa. Ta ce, "Anya kuwa Iso uwar garken ka ɗauka ba aljana ba kuwa? Gaskiya ruwa baya taɓa tsami banza." Cikin Baba Iso ne ya sake ɗorar ruwa ya waiga a hankali yana kalle-kalle, daga can kusurwar bango ya hango kamar mutum a tsaye. Uwani da ke raɓe ganin kar ya gano ta ya sa ta yi wata girgiza haɗe da cewa, "Me su zan cinye idonka." Jin abin da aka faɗa ya sa Baba Iso da Sulami suka faɗa ɗakin da Sulami suke jego. Uwani ta samu ta saɗaɗa sannan ta wuce sashen Dada tana sakin murmushi, ko ba komai ta gano lagonsu da yadda za ta dafa su a cikin ruwan sanyi. Su Baba Iso gaba ɗayansu babu wanda ya samu sukunin rintsawa don Baba Iso ko sallar asuba bai samu ya fita ba. Sai da gari ya yi haske tarwai sannan suka fito suka yi alwala suka yi sallah. Gwaggo Sala ta ɗora ruwan wankan mai jego. Ita ma Uwani idon ta biyu har aka yi sallar asuba sannan bacci ya yi awon gaba da ita. Ko da gari ya waye babu wata damuwa a tattare da Uwani don ba ƙaramin jin daɗin mafitar da ta samu ta ba. Ita kanta Dada ta yi mamakin ganin Uwani tana harkokinta. Sai dai a lokacin da ta ƙarasa garken awakinta sun ba ta tausayi, musamman da ta ga tagwayen uwar garke sai koke-koke suke alamun suna neman ta. Tana zuba musu abinci suka daina kuka, sai tagwayen uwar garke da har lokacin ba su daina kuka ba. Baba Iso ne ya kalli mai gari ya ce, "Kai Talle, asirinmu fa ya kusa tonuwa, kai Allah ne kaɗai ya tarfa wa garinmu nono." Baba Iso ya faɗa yana yin ƙasa da murya. "Ai na san za ka gyara komai Iso, kai ma fa shaiɗanin kanka ne. Yanzu dai ya za a yi kai da kai da ƙafafuwan, kuma cinyoyin baya ka san ce na ce maka ni zan ɗauke su." Mai gari Talle ya furta haka. Baba Isu ya ce, "Ni dai yanzu kai da ƙafar 'yar akuya nake so saboda zan kai wa Dada don ta Na ɓadda idonsu a kaina. Cinyoyin da yi gaskiya na gaba za ka ɗauka, kuma sai yamma ligis za ka aiko min. Ka tabbatar an daddatsa komai don kada a fahimci naman babbar tunkiya ne. Mai gari Talle yana shirin gyaɗa kai ya hango Uwani a ɗan nesa da su tana haɗa tukwanen taɓo. Idan ka ga yadda ta mayar da hankali tana wasa, sai ka rantse da Allah ba ta san wainar da suke toyawa ba. Ganinta ya sa Talle mai gari ya ce, "Abokina, ma yi magana, da sauri nake yanzu." Daga haka suka wuce, don shi kansa Baba Isuhu ya lura da Uwani duk da ta yi kamar ba ta san suna yi ba. Uwani na ganin Talle mai gari ya tafi gida ta watsar da kayan ƙasar kayan wasanta. Ta sake ɗaura ɗamarar da ta yi da ɗankwali wacce take cike da jelolin raguna da tumakai da ta shiga kasuwar awaki ta samu. Tana daga jikin katangar ƙofar gidansa ta ga ya shigo soron gidan da yake turakarsa a soro take, don haka a kan idonta ya faɗa ɗakinsa. Tana nan tsaye ta ji ya sake fitowa, tsammanin ta fitowa waje zai yi, sai ta ji ya shiga cikin gida yana faɗin, "Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya. Wannan ɗan waken da kika shana na mini man ƙuli, ai dole na ba da tukwici." Da sauri Uwani ta faɗa ɗakin, tana shiga ta samu sabuwar langar Zuwaira amaryar mai gari cike da ɗan wake. Da sauri ta cakuɗe ta hau ci saboda tsabar keta, ta dinga haɗa uku uku huɗu tana ci. Cikin kankanin lokaci ta cinye ɗan waken tas, sannan ta ɗauki ruwa ta sha, ta zaro jelar tumaki guda biyu ta saka a cikin kwanon. Tana shirin miƙewa ta ji alamar tahowar mai gari shi da Zuwaira, yana faɗin, "Haba wani, haba wane mutum, ki dinga haɗa kanki da waccan ballagazar, ke fa komai naki na daban ne, Zuwaira tuna." Uwani da ke ɗakin cikin matsanancin faɗuwar gaba ta shige uwar ɗakinsa can bayan ƙofa ta ɓuya, don ta tabbata matuƙar mai gari ya kama ta sai ranta ya yi mummunan ɓaci. Zuwaira cikin kwarkwasa ta zauna tana fari da idanu, hannunta ɗauke da muci tana yi masa firfita. Mai gari da ƙarfinsa ya ɗauko langa. Amma jin tafi ya sa shi mamaki don ɗan waken da ya gani cike da langa yake. Yana ɗaga murfin ya gan shi fayau, sai jelar tinkiyoyi a ciki. Wani abu ne ya tsarga masa tun daga tafin kafarsa har tsakiyar kansa, cikin faɗuwar gaba ya furta, "Zuwaira, kina ganin abin da nake gani kuwa?" Zuwaira da mamaki ya sa ta hangama baki ta ce, "Mai gida, me wannan kamar jelar tumaki?" Mai gari ya haɗi yawu mai ɗaci yana shirin magana, daga can uwar ɗakinsa ya ji an ce, "Me Talle." Zuwaira ta waiga cike da tsoro ta ce, "Kamar kukan tinkiya, kuma cewa aka yi fa Talle." Kafin ta gama magana tuni gumi ya gama yankewa mai gari. Zuwaira na shirin sake magana suka ji ƙarar buhu, sai kuma Uwani ta sake maƙe murya ta ce, "Ga uwar garke ta dawo, bata mutu ba, na zo tafiya da Talle a cikin buhun mutuwa." Zuwaira da mai gari nan take suka shiga rige-rigen guduwa. Wani da ta saka kanta a cikin wani ƙaton buhun gero ta biyo su da gudu tana fusgar malin-malin ɗin mai gari. Mai gari kafin ya shiga cikin gida ya kifa ya fi sau uku ya tashi. Yana tashi babbar rigarsa sai harɗe shi take yana koma ya faɗi. Ladiyo da ke tsakar gida sai ganin su ta yi a guje Zuwaira ta shige ɗakinta, yayin da mai gari ya faɗa ɗakin Ladiyo yana tafe, fitsari na da zawo na bin wandonsa. Waige-waige Ladiyo ta fara yi don ita bata san gudun da suke yi ba, ganin haka ya sa ta shiga ɗakinta. A can ƙasan gado ta hango mai gari gumi na yanko masa ta ce, "Mai gida, wai me yake faruwa ne?" Mai gari ya sake jan zanin gadon don ya rufe kansa ya ce, "Ladiyo, gamo muka yi a ɗakina, wallahi aljanu ne a ciki." Wani wari ne ya ziyarci hancinta, ta kai kallonta wurin ƙafar wandonsa ta ce, "Mai gida, me nake gani kamar zawayi?" "Idan zawayin ne akwai uban da ya yi mini ba abina ba ne, ki bar mini kayana Ladiyo," mai gari ya faɗa yana muzurai. "Dan Allah ka taso mu je ka sauya kaya kafin yara su dawo gida."
Shiru mai gari ya sannan ya ce, "Amma za ki tsaya a ƙofar banɗaki ko?" Ladiyo ta gyaɗa masa kai cike da mamakin wai yau ita mai gari yake cewa ta yi masa rakiya banɗaki. Da ƙyar da siɗin goshi Ladiyo ta samu kan mai gari ya fito. Uwani da ke ɗakin mai gari har ta fito za ta tafi ta ji suna maganar shiga banɗaki. Da sauri ta saki murmushi ta ɗauko buhun ta zagaya ta bayan gidan mai gari zuciyar ta fes don babu mutane sosai sai waɗansu ƙananan yara da ba su wuce shekara 3 ba suna wasa. Kasancewar banɗakin karkara a buɗe yake ta sama ya sa duk abin da mai gari yake faɗa tana ji. Sai da ta tabbata mai gari ya tuɓe sannan ta tsuguna a saitin rariyar. Ta ce, "Shi kenan ma ya zo masarautar mu da ƙafafuwansa yana wanka. Buhun mutuwa, zo ka kai talle inda ya kai shugabarmu, wato uwar garke." Uwani na gama maganar ta ta watsa masa jelar tumaki guda biyu sannan ta wurga ƙaton buhun geron da ta fito da shi. Tana daga nan wajen ta ji mai gari ya zuba ihu ya fice a guje. Yana, "Wayyo Allah, za su tafi da ni, wayyo Ladiyo ki taimaka mini, buhun mutuwa ya biyo ni." Garin gudun da mai gari yake yi ne ta ga takalminsa wari ɗaya ya faɗo ta bayan katanga. Dariya Uwani take yi kamar mahaukaciya sabon kamu. Sai da ta mai isar ta sannan ta ɗauki takalmin mai gari wari ɗaya ta ɗaure shi a cikin ɗankwalin da ke ƙugunta kai tsaye ta wuce gida. Ni kam na ce anya tsabibiyar yarinya. Sai yamma liƙis a lokacin tana tafe tana waƙoƙinta. Da mamaki take bin galleliyar motar da ke ƙofar gidansu. A gaban motar ta tsaya ta isa gaban madubin motar tana kallon kanta tana yatsune-yatsune. Ta madubin ta hango Salele hannunsa ɗauke da tulu ya ɗebo ruwa. Wani ta ƙwalla masa kira nan take jikinsa ya fara rawa. "'Yar ƙwashin gwiwa, don girman Allah ki bari na kai wa inna ruwan nan." Wani ta tsuke fuska sannan ta ce, "Dan uwarka wani abin na ce maka ne, kawai na cewa ne fa ka zo." Jikinsa sanye ya ƙarasa idonsa na zubar da ƙwalla don ya san yau kwanan tulun innarsa ya ƙare. Duk abin da yake faruwa Jafar na daga cikin motarsa yana kallon su. Kamar ya yi mata magana sai kuma ya ce bari ya tsaya ya ga iya gudun ruwanta. Don ko ba a ce masa Uwani ba ce, kamanninta da mahaifinsa ya alamta masa. "Sauke ruwan tulun nan," ta furta fuska a haɗe. Babu musu Salele ya sauke. Uwani ta fara ɗiban ƙasa tana kwaɓawa a saman gilashin motar Jafar domin baƙin gilas ne kuma ba ta taɓa tsammanin da mutum a ciki ba. A hankali ta fara zuba ruwan tulun tana wanke ƙasar, wani wurin ya yi jirwaye wani ya wanku. Ta ɗora tulun a saman motar sannan ta ce, "Salele, tulun innarku yau shi zai tuƙa mu. Ka san fa sabuwar mota ce da Dada ta siyo mini." Wani na sakin tulun ya faɗo ƙasa tush. Salele ya wage baki ya saki ihu cikin ɗacin zuciya. A hankali Jafar ya fara zuge gilashin motarsa, wani da ke gefe ta yi mutuwar tsaye saboda tsoro, don ba ta taɓa tsammanin da mutum a ciki ba. Sai kuma ta matse ta fara rare-rare ta kalli wajen da Salele yake ihu ta buga masa tsawa. "Za ka yi mini shiru ko sai na mayar da bakinka ƙeya?" Tamkar an yi ruwa an ɗauke Salele ya tsit yana goge ƙwalla. "Uban wa ya ce ki jiƙa min mota?" Uwani ta ji saukar maganar Jafar a kunnenta. Ƙirjinta ya buga da ƙarfi saboda tsoro, amma don kada ya gano ta sai ta haɗe fuska ta ce, "Ka ga malam, bar ganinka da wasu kayan 'yan sanda, ka ɗauka za ka tsorata ni, babana ma babban ɗan sanda ne, wallahi yanzu ihu ɗaya zan yi ya kai ka caji ofis ya sa a kulle ka." Uwani ta ƙarasa maganar tana murguɗa baki sannan ta yamutsa fuska ganin Jafar ya kafe ta da ido yana kallon ta ya sa ta ci gaba. "Kai ni fa ma ban yarda da kai ba wallahi, anya ma kai ba ɗan sandan bogi ba ne, dubi yadda kake raba idanu kamar shege a rabon gado. Wai ma uban wa ya ce ka ajiye mota a ƙofar gidanmu?
Uwani ta haɗiye ragowar kalamanta sakamakon ganin Jafar ya buɗe mota ya fito. Ba Uwani ba ta Salele sai da ya tsorata da yanayin da ya ga Jafar ɗin. Uwani a dole don kar ta kunyata kanta ya sa ta ce, "Ka ga malam, tun kashinka bai bushe a hannunka ba." Ta sake haɗiye ragowar kalamanta sakamakon jin Jafar ya damƙi hannunta da ƙarfin gaske. Nan ta ji ana ihu, "Ye, Uwani ta shiga hannun ɗan sanda." Salele ya faɗa da ƙarfi cikin murna. Tuni cikin Uwani ya kaɗa. Salele ya ja baki ya rufe sakamakon ganin bindiga saƙale a gefen aljihun Jafar. Da ƙarfin gaske Jafar ya fizge hannun Uwani kai tsaye ya wuce da ita cikin gidan. Tamkar raƙumi da akala haka Uwani take bin Jafar. Ƙirjinta na bugawa, zuciyarta na shelar neman agajin gaggawa. Don duk iskancin Uwani tana tsoron bindiga 100%. Lokacin da Jafar ya shiga cikin ɗakin Dada babu kowa a ciki, don haka ya wurgar da Uwani gefe fuska a haɗe ya ce, "Maza ki tashi ki fara tsallen kwaɗo." Uwani jiki na rawa ta fara tsallen kwaɗo sai dai bata kai ko ina ba ta fara hawaye shaɓe-shaɓe. Belt ɗinsa ya ciro ya lafta mata idan ta tsaya, don haka lokaci ɗaya Uwani ta fara fita a hayyacinta. Bayan ta gama tsallen kwaɗon ya saka ta tuƙin babur da kansa ya gwada mata yadda za ta yi. Tana daga tsaye banda numfashin kukan Uwani babu abin da yake tashi. Allah mai yau da gobe, wato yau kukan Uwani nake ji a gidan nan, tabbas gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Uwani, yau wa kika taɓo wanda ya fi ƙarfinki haka? Kalaman Dada suka maƙale sakamakon ganin Uwani a ƙobare tana tuƙin mashin. Baki a sake Dada ta ce, "Ke Uwani, wani sabon iskanci ne haka? Ya mace da ke kike wani ƙobare ƙafa kina kuka." Uwani jin abin da Dada ta faɗa ya sa ta faɗi ƙasa ta sake fashewa da kuka. "Wallahi idan na ƙirga uku baki tashi ba sai kin maimaita har da tsallen kwaɗo." Jafar da ke zaune a gadon ƙarfen Dada ya furta fuska a haɗe a yatsune. Dada take kallon wajen ta ce, "Waye haka kuma da baƙaƙen kaya? Na san dai na ba wa Mamman tarbiyya ba zai yi wannan rashin imanin ba domin ni musulma ce kuma ina sallah a ɗakina, amma dubi garsameman ƙato ya shigo mini da waɗannan takalman kalan na arnan Legas har cikin ɗakina. Wai Jafaru, za ka fito ka cire mini takalmi a waje ko sai na kira ubanka Mamman ya fitar da kai?" Dada kada ki sake ki ɓata mini rai, Jafar ya furta a taƙaice. Ran naka ya fi ran ƙuda ɓaci, ke Uwani tashi ki tafi, wannan zaluncin ba za a yi shi a ɗakina ba. Ni kam wallahi Sa'idu ya gama cutata ya haɗa mini zuri'a da 'yan aikin kaki. Dada ta furta ƙwalla na zuba. Bindiga aljihunsa ya jaro yana juya ta. Ganin bindiga ya sa daga Uwani har Dada suka zabura. Hawaye bibbiyu na bin fuskar Dada ta ce, "Yanzu harbe mu za ka yi Jafaru? Ni kam ko ana sauya muku zuciya daga musulmai ta zuwa kafirai a wajen tirenin ɗin naku." Jafar ya sake haɗa fuska ya ce, "Ta kanki zan fara. Ke sai yau kika san haka ana canja mana zuciya?" Ganin yadda ya sha kunu ya sa jikin Dada ya fara karkarwa. Jafar ya fara takowa a hankali kafin ya ƙarasa sai gani ya yi Dada ta zube a ƙasa a sume. Ni kam na ce ai kuwa dai ka ɓallo ruwa. Murmushin gefen baki ya saki. Uwani na ganin haka ta wage baki ta ƙwalla ihu. A daidai lokacin Malam na Madina ya kawo kai yana faɗin, "Wallahi Uwani sai Allah ya yi mana hisabi, wannan ihun da kike yi mana babu ji babu gani." Jafar ya hango a tsaye ya mayar da bindigarsa aljihu yana shirin magana ya hango Dada a yashi a ƙasa. Na Madina, wallahi Jafaru ne ya sa bindiga zai harbe mu shine Dada ta faɗi. Uwani ta faɗa fuska da hawaye shaɓe-shaɓe don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ganin haka ya sa Malam na Madina ya irin ihun da jaruman Indiyawa suke yi cikin kukan kura ya sufa ya cakumi wuyan Jafar yana faɗin, "Wihu gafara ga mazan nan bisa kanka don ubanka, yau sai na yi ajalinka."
Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin domin ku ji yadda za ta ƙare tsakanin Jafar mai bindiga da kuma na Madina da ya sufa kamar jarumin Indiya ya rukunkumo shi. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.